الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. Ya ‘yan uwana musulmi, a cikin makon da ya gabata na gabatar da wani darasi a garin Kaduna dangane da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai waɗansu suka nemi in yi ƙarin haske akan wannan nasiha dangane da ƙarin fito da matsayi da daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ɓangaren haƙƙin da ke da shi a kanmu na yawaita yi masa salati. Haƙiƙa gaskiya ne, yana daga cikin inda muke da kashi da yawa da ragwanta mai yawa da kuma wato samun wani gibi mai yawa a cikin ibadar mu shine rashin yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙƙi ne akan dukkan musulmi, haƙƙi na wajibci, yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata ne saboda umarnin Allah, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati a gare shi kuma ku yi salama matuƙar sallamawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan aya ga bayinsa muminai domin saboda su ma su samu daraja daga cikin darajar da Allah ke bayarwa sakamakon ƙara tabbatar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata hanya da ta rage mana da za mu nuna wa Allah mun gamsu da darajar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam kamar yawan yi masa salati. Wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin Allah akan harsunanmu, kamar yadda yake haƙƙi na Allah akan mu da manzansa mu yi amfani da gaɓoɓinmu wajen tabbatar da kariya ga addininsa da darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda haƙƙi ne akan zukatanmu mu yi imani da shi, mu girmama shi, litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hakika duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karamta shi, tsaya akan tafarkinsa, ya kuma yi ƙoƙarin tsayawa akan koyarwarsa, hakika wannan ya fi kowa rabauta daga cikin bayin Allah kuma mabiya manzan Allah. Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, Allah ya masa rahama, a cikin wannan aya yake cewa wannan aya tana nuna cikan daraja na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin Ubangiji, da kuma ɗaukakar matsayinsa, da kuma wato ɗaukakar darajarsa da ambatonsa, wanda ya kai ga shi Allah da kansa ya shelanta cewa shi da mala'ikunsa suna yi masa salati. Yanzu ba daraja ce a wurinka ba a ce ka zama cikin tawagar masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, bayan Allah ne ke jagorantar wannan tawaga da kansa, shi da mala'ikunsa? Duk wanda yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati ba ya ƙara darajar manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara wa kansa daraja ne. Duk wanda Allah da kansa ke masa salati, hakika darajarsa ta cika, baya bukatan ƙari a wurin kowa. Mala'iku waɗanda suke da ambato mai tsarki ba su taɓa saɓa wa Allah ba, kuma ba sa taɓa saɓa wa Allah har abada, su ma suna dawwama cikin yawan yin salati da salama ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce haƙiƙa haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu cewa mu yawaita yi masa salati. Wannan yana nuna imaninmu na gaske ne, yana nuna girmama shi da gaske ne, yana nuna kuma ƙaunarmu a gare shi da gaske ne, yana nuna kuma darajar tashi a zukatanmu da gaske ne. Ya ce wannan zai kawo ƙari a cikin wato taska ta ladaddakinmu, kuma zai kawo wato kankarewa a cikin taska ta laifuffukanmu. Al'imam Al'iz ibn Abdussalam, Allah ya masa rahama, ya ce salatinmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nema masa ceto ba ne, shi kan shi ne zai nema mana ceto. Ya ce irinmu ba mu kai a ce mu nema masa ceto ba, amma ƙoƙari ne namu na neman saka masa. Shi ɗin ya ce duk wanda ya muku abu mai kyau ku kyautata masa. Ya ce idan ba za ku iya kyautata masa ba da wani abu, to ku yi masa addu'a. Ya ce da me za mu saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da abin da Allah ya ce mu yi na cewa mu riƙa yawaita masa salati? Wannan shine babbar alama ta ƙoƙarin saka masa. Ba za mu iya saka wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn al-Jauzi yake cewa ko da musulmi zai dukufa gaba ɗaya rayuwarsa tun daga ranar da aka haife shi har ya gama yana salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ba zai gama sauke haƙƙinsa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sanadi na shiriyar bil'adama gaba ɗaya. Dukkan duniya tana cikin duhu da ɓata da kafirci da jahiliya, sai dai ya bayyana kafin duniya ta san wane ne Allahu Rabbul Alamin. Dukkan duniya suna kan gabar fadawa a cikin wuta, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, sanadiyarsa Allah ya kuɓutar da mu. Idan har wani zai ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja ta musamman kuma yana da wani matsayi na musamman da ya cancanta mu saka masa da salati, babu kamar mu. Ba mu gan shi ba, ba mu taimake shi da komi ba, ba mu yi zamani da shi mun yi kafaɗa da kafaɗa da shi mun yi jihadi da shi ba, ba mu bi shi ba a lokacin da yake cikin wahala, ba mu kuma yi komi ba a cikin addinin da ya zo da shi sai ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba tun kafin mu zo. Waɗanda suka fi mu sun gama aiki, mu kawai muna bi ne. Ya ɗora mu akan hanya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu akan hanya sakamakon shiryarsa, alhali mu ba danginsa ba, alhali mu ba 'yan ƙabilarsa ba, alhali mu ba 'yan ƙasarsa ba, amma Allah ya ba mu irin abin da wasu daga cikin danginsa da 'yan ƙasarsa ba su samu ba. A sakamakonsa muka samu shiriya, muka samu haske na wannan addini, wanda inda ana bi ta gata ne irin wanda ɗan adam zai iya zaɓa, wallahi ba mu cancanta mu samu ba. Amma saboda falala ta Allah sai gashi mun shiga cikin sahunsa har muna fatan samun cetonsa. Kowa ya sani mu a wannan zamani yadda zamaninmu ya cika da ayyukan shaiɗan, ya cika da shaiɗanu na mutane da aljannu, ya cika da aikin shaiɗanci da ƙazanta. Sannan idan muka tuna da kuma ƙasƙancinmu a cikin duniya wannan zamani namu, da kuma ƙasƙancinmu a duniya ma ko a wurin 'yan duniya mu ba kowa ba ne. Wallahi inda ta daraja ne ake bi da matsayi da ba mu kai mu samu manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, da a ce ɗan adam ne yake zaɓa. Amma sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu har muka gane kiransa muka bi, har muke tutiya da ƙaunarsa, har muke neman cetonsa. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanci yawan salati daga gare mu sama da kowa.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da fa'idoji masu yawa. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan fa'idojin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar littafin Jala'ul Afham fi fadli salati was salami ala Muhammadin khairil anam na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Duk wanda ya samu dama, ɗalibin ilimi, ya karanta wannan littafi. Kamar littafin Hada'iqul Anwar fi salati was salami ala nabiyil mukhtar na Imam Sha'rani, wanda a cikin littafin nan ya ambaci fa'idoji fa'idoji har guda 40 da ɗan adam musulmi zai iya samu sakamakon yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ba zai yiwu a ce mu karkare abin da ya kamata mu faɗa akan falalar salati ga Annabi ba a cikin wannan huɗuba, sai dai mu taɓa kaɗan. Shi yasa muke tsallake abubuwa da yawa. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisansa fa'idoji da yawa akan yi masa salati. Daga ciki ya ce mana duk wanda ya masa salati ɗaya, Allah zai masa salati 10. Allah da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati shi da mala'ikunsa, idan ka taya mala'ikun kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati ɗaya, sai Allah kai kuma ya maka 10 a madadin wannan. Ina ka kai Allah ya maka salati inda ba don albarkar salati wa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam? Yana daga cikin abin da ya ce mana, babu wani da zai yi mini sallama face sai Allah ya dawo mun da raina, ni kuma in amsa masa sallamarsa. Wannan hadisi ne ingantacce. Yana daga cikin abin da ya ce, mafi cancantar mutane gare ni a ranar kiyama shine wanda ya fi yawan yi mini salati. Yana daga cikin faɗinsa, marowaci shine mutumin da aka ambace ni amma bai iya yayi mun salati ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Sannan kuma mu sani lokutan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasu kashi biyu. Akwai al'auqatul muqayyada, akwai al'auqatul mutlaqa. Al'auqatul muqayyada shine yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wuraren da a shari'a aka umarce ka. Inda yafi ko ina shine a cikin sallah bayan an gama tahiyya kafin a yi sallama. Wannan yana daga cikin umarnin Allah na faɗinsa sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma yana daga cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Kar mutum ya yi sallama daga sallah bayan ya kammala tahiyya face sai ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali salati a gare shi bayan yin kabbara ta biyu a cikin sallar janaza. Kamar misalin yawaita yi masa salati a rana irin ta yau, ranar Juma'a. Kamar misalin lokacin da za ka yi addu'a, duk lokacin da za ka roƙi wani abu, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafin ka roƙi abin da za ka roƙa. Ya ga wani yana addu'a kai tsaye sai ce wannan yayi gaggawa, ai sai ka yi salati gare ni kafin ka yi addu'a, saboda Allah da kansa ke karɓar salati don shi da kansa yake yi. Haka in addu'ar ka ta haɗu da shi sai a ɗauka gaba ɗaya. Kuma mu sani mafi darajar siga da za ka yi amfani da ita da lafazi na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati shine lafazin da shi da kansa ya koyar. Saboda hadisi ya tabbata cewa Abu Sa'id al-Khudri ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun gane yadda za mu yi maka sallama a cikin sallah, muna ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Ya ce to ya kuma za mu yi maka salati? Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu. To ya za mu maka salati kuma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu wannan salatin da ya shahara da cewa ana kiransa salatul Ibrahimiyya. Wannan salati, kamar yadda Ibnul Qayyim yake cewa, shine mafi daraja, mafi cika, mafi falalar salati. Duk ƙoƙarin mai ƙoƙari, duk darajar mai daraja, duk walittakan waliyi, Ba zai iya kawo salatin da ya kai salatin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya koyar ba. Yace walau tahazlaqal mutahazliqun, kamar yadda yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Sannan bayan haka al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa koyar da Annabi sallallahu koyar da salati da Annabi yayi da kansa, kamar yadda kaji a nan, alaihi salatu wassalam, ya nuna cewa babu wani salatin da ya fi haka ne, domin inda akwai wanda ya fi da shi zai koyar. Ya ce saboda ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wani abu face mafi daraja kuma mafi falala kuma mafi cika. Ya ce shi yasa inda mutum zai yi rantsuwa ya yi bakance ko yi rantsuwa cewa zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin da ya fi kowanne daraja, to wannan zai yi. Duk wani salati da ya yi, to rantsuwarsa bata barrantu ba har sai in ya dawo ya yi wannan, domin ba wani salatin da ya kai wannan, ballantana ya fi shi. Shi yasa dukkan salati da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ba irin wannan ba, to bai inganta ba idan a inda aka ce maka ka yi ne, kamar a cikin sallah. Al-Imam al-Baihaqi a cikin Sunan ya ce idan dai salati ne na cikin sallah wanda ake a cikin tahiya, ko salati na cikin sallah wanda ake a sallar janaza, idan kai wani iri daban ba wannan ba, to ba a karɓa ba. Tunda a nan wurin Annabi ne sallama ya koyar da irin hakan, kuma a siyakin tambaya akan yadda za a yi masa salati a cikin sallah. Sai Imam Baihaqi ya ce to amma idan ba a cikin sallah ba ne, to nan mutum yana da dama ya yi salati da duk lafazin da ya zama ya cika, kuma lafazin da ya zama yana da kyau, kuma lafazin da ya zama ta hanyar ijtihadinsa ko ijtihadin wani yana gani ya sauke nauyin da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan ne yasa malamai da yawa suke cewa ya halatta mutum ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai da irin wannan ba a cikin lokacin yin salati na al'auqatul mutlaqa. Kamar kawai ka tuna bari ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ko ka ji an ambace shi, ana ce Annabi Muhammad, to ba sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga ai wannan akwai wahala a ce duk lokacin da ka ji sunansa sai ka yi haka. Sai suka ce idan ka yi abin da ya tabbatar da sallu alaihi wa sallimu, shikenan ka cika. Don haka in ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, shikenan ka cika. Ko ka ce sallallahu alaihi, kaga sallu alaihi, wa sallimu kuma shine wa sallama. Don haka in ka ce sallallahu alaihi wa sallama, ka cika. Ina fata an fahimta. Idan ka zauna a lokaci kana so ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da yawa, to ba dole sai ka yi ta maimaita salatul Ibrahimiyya. Al-Imam an-Nawawi a cikin al-Adhkar, a cikin al-Majmu' yake cewa mafi ƙarancin abin da mutum zai cika umarnin Allah na cikin wannan aya shine ce Allahumma salli ala Muhammad. Ana fahimta? Allahumma salli ala Muhammad. Amma abin da ya fi dacewa shine kar yayi ƙasa da Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, saboda salli shine sallu alaihi, wa sallimu shine wa sallim. Don haka Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ko Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ko Allahumma salli ala Muhammadin ka sa wa sallim sannan ka ƙara da wani abu. Matuƙar dai an samu waɗannan sun shiga ciki, as-salatu wassalam, to duk abin da ka ƙara matuƙar lafazi ne mai kyau kuma lafazi ne wanda shari'a ta yarda da shi, to wannan ya halatta. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, yake cewa kamar yadda Albani ya nakalto a cikin Sifatu Salatin Nabi sallama babban, yake cewa al-Imam Shafi'i duk da yawan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi, kaga da ya zo buɗe littafinsa Al-Umm, da ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu dhakirun wa kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Kaga wannan ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, amma ya halatta Saboda haka aka samu daga magabata cewa ba dole sai ka ƙayyade kanka da wancan ba idan ba a sallah ba. Alqadi Iyad a cikin littafin Ashifa, wanda littafi ne akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rahama wa Alqadi Iyad, ya nakalto riwayoyi da yawa daga sahabbai da tabi'ai na lafazi daban-daban da suke yi na salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan da ya nuna duk lafazin da kai zaka iya idan ka iya larabci, ko lafazin da ka ji wani yayi idan ya iya lafazi mai kyau kuma yana da ilimin shari'a, sai zama wannan lafazi mai kyau ne, kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da shi, shikenan ya inganta. Al-Imam Subki, Al-Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Hirzul Mani' min al-Qawl al-Badi' fi salati ala al-Habib al-Shafi' yake cewa dangane da nuna ya halatta kai salati da wani irin lafazin, amma ka sani ba za ka samu lada kamar yadda yayi wanda yayi da wancan ba. Duk wani salati da wani ya taɓa yi, komin kyan lafazin da yake ciki, komin tattarewa na fa'idoji da suke ciki, ba zai taɓa tara lada da falala kamar ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wanda shi ya koyar ba. Ya ce kuma idan kana neman lada mai yawa, to a madadin ka sha wahala wajen neman ƙirƙiro wani abu ko yin amfani da wanda wani ya ƙirƙiro, yi amfani da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka samu cikakken ladarka ba tare da ka sha wahala ta yiwu sama da wancan wanda wani ya koyar ko wanda kai ka ƙirƙiro da kanka ba. Shi ne kawo misali yake ce Al-Imamu Subki, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shafi'iyya, Allah ya masa rahama, yake ba da labari a kan kansa. Ya ce lokacin da nake samartaka, idan na zo salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, nakan yi masa salati kamar haka, in ce Allahumma salli wa barik wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga wannan ai yayi kama da salatul Ibrahimiyya, amma an dan ƙara wani abu, wa barik, kaga babu a cikin salatul Ibrahimiyya da ya zo. Wannan abin da ya ƙara kaɗai, ya ce sai ya mafarki, sai aka zo aka ce da shi, ka fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fasaha zance ne, ka fi shi sanin iya magana da iya addu'a da faɗar kalmomin da suka cancanta kuma suka cika ne? Sai aka ce masa a cikin mafarki, wannan abin da kake yi din ba zai taɓa sa ka samu abin da kake so ba, in dai na matsayi ne a kan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka koma irin nasa. Yace ina farkawa fastaghfartullah min dhalik, sai na nemi Allah ya gafarta mun, ba zan ƙara ba. Wa raja'tu ila nassi tafdil, ya ce sai na koma zuwa wannan nassin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kansa wanda ya fi kowanne falala. Na kawo wannan ne saboda akwai lafuza na salati da yawa da mutane suke neman lada a wurin Allah da shi, suke neman kusanci da Allah da shi. Su yi kayan su ba laifi ba ne, matuƙar ya cika sharuɗan da muka faɗa a baya, amma su sani ba za su samu lada ko daraja ba ko da wani ya ce za su samu da ya kai na wanda ya yi salatul Ibrahimiyya ƙwaya ɗaya. Ina fata an fahimta. Duk abin da aka ce za ka samu a wani salati ba zai taɓa kaiwa ko guda nawa ka yi salatin da Annabi sallallahu alaihi ya koyar da kansa ba, don duk wanda ya koyar da wancan bai kai manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka salatinsa kuwa ba zai kai irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai wasu daga cikin fa'idoji. Na farko shine idan ka zo yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai lokutan da ya kamata wato ka kula da cewa waɗannan lokuta suna da muhimmanci wajen yi masa salati. Bayan wannan magana wanda kamar abin da na faɗa, ko na cikin sallah, ko lokacin da za ka yi addu'a, ko kuma lokacin da ka yi wani laifi kana neman Allah ya gafarta maka, ko kuma kana cikin wani haɗari, Duk yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa a samu amsa daga wurin Allah akan wannan. Sai Malam Bin Baz yake cewa, amma idan za ka yi masa salati, ka yi masa salati cikakke. Ana samun waɗanda idan za su rubuta, in a rubutu ne za su yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa sadun kawai, ko sa SAW, ko kuma a sa sal'am. Wannan duka rumus ɗin mutane suna amfani da su domin takaita rubutu. Amma ka sani ba za ka samu ladar ka masa salati ba sai ka rubuta cikakke. Sannan kuma idan ka rubuta cikakken, to kamar ka faɗa ne, don haka za ka samu cikakken lada. Sannan kuma idan ka rubuta shi a matsayin cikakke, shi mai karantawa za ka sa shi shi ma ya yi. Amma ka sa sadu ko ka sa SA, ba zai sa shi kuma ya yi ba. To kaga sai zama kai kai kuskure kuma ka sa wani ma ya yi kuskure, gashi kuma an ambaci sunansa. Don haka abin da ya fi dacewa shine duk inda muka rubuta sunansa, to mu sa sallallahu alaihi wasallam, ko ma da wani irin harufa ne ka yi amfani da su, sawa'un harufa ne na Larabci ko harufa ne na Latiniya, kai dai ya zama ka rubuta cikakken salati a gare shi, yana zama madadin kamar ka furta ne da harshenka. Abu na ƙarshe da zan gaya mana shine cewa a cikin wannan hali da muke ciki na fitintunu da bala'i waɗanda suka yi mana yawa, suka yi mana kaka gida, har mun kasa sanin mafita, musamman kuma fitintunu na zubar da jini da fitintunu na tashe-tashen hankula a ƙasashenmu da kuma ayyukan ta'addanci da muke ji a gefenmu, a cikin jihohinmu da ƙasashenmu. Kowa yana yin alhini da Allah wadai da abubuwa na ta'addanci da suke ƙara yawaita a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya, yadda jinannakin mutane bayin Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba suke kwarara a ƙasa ba tare da samun wanda zai kawo ɗauki a gare su ba. An yi ta maganganu kuma an yi ta kiraye-kiraye ga hukumomi, an yi maganganu na zafi, an yi maganganu na lalama, amma dai har yanzu tukunna ba su yi iya abin da ya dace a ce sun yi ba. Iya abin da za mu iya a wannan lokaci shine babu ƙarfi, babu dabara, sai dai mu ci gaba da yawan yin addu'a da neman Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki, ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Kamar yadda muka yarda da cewa akwai laifin shugabanni na rashin tsayawa da yin amfani da hanyoyi daban-daban wajen magance waɗannan matsaloli, har yanzu abin da suke amfani da shi a cikin shekaru 10 har yau irinsa ake yi, shine cewa har sai an zo kawo hari ne ka ji an ce jami'an tsaro sun wato sun tare hari da aka nemi za a kai wuri kaza. Amma ba mu saba jin cewa a yayin da su kuma suke cikin zamansu a je a kai musu hari a kamo shugabanninsu. An yi lokuta da aka sanya sunayen waɗansu shugabanni na ta'addanci, amma har lokacin ya shuɗe ba a samu an kamo su ba. Shugabanni na fashi da makami a yanzu a Najeriya an san su, an san sunayensu, ana gani a cikin jaridu, amma har yanzu ba a kamo su ba. Mu kuma muna da tabbacin cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka a gwamnati. Yau inda za ka fito za ka yi faɗa da gwamnati, nan ne za ka gane cewa lallai gwamnati tana da ƙarfi. Amma waɗannan mutane da yake ba da gwamnati suke faɗa ba, suna faɗa da talakawan gwamnati ne, har yanzu gaskiya gwamnati ba ta yi iya abin da ya dace ba. Mu ba za mu ce gwamnati ba ta ƙoƙari ba, tana yi, amma mu ba mu ga ƙoƙarin ba, kuma muna jira mu gani. Har yanzu mafi yawan abin da gwamnati take yi shine sai an kashe mutane a ce su ma sun yi Allah wadai. Sun fito an ce ana Allah wadai da abin da aka yi wa mutane wuri kaza. Wannan kuma ba kawai bai isa ba ne, bai ma dace ba kwata-kwata. Tunda gwamnati bata iya yin komai ba, to in an yi kawai gara ma ta yi shiru akan ta nuna mana ta sani, ta ji an yi ashe, amma iya kawai shine ta ba da haƙuri. Haƙurin da mu musulmi muke ba su ya ishe su. Wallahi gwamnati ba sai ta riƙa ba mutane haƙuri ba in dai ba za ta iya hana wannan abun ba. Kuma ni na tabbatar da cewa wallahi in dai akwai gwamnati kuma gwamnatin nan responsible take, wallahi ba za ta bari a ci gaba da irin wannan abun ta kasa magancewa kuma ta ci gaba da kwana a matsayin gwamnati ba. Duk gwamnatin da ba za ta iya ba kuma ta san Allah zai tambaye ta, to Allah za ta sauka ne ta ce ina mai iyawa yayi.
Amma ba za mu ci gaba da zama a haka muna dogaro da cewa akwai abubuwan da sun fi ƙarfinmu, ba mu za mu iya ba. Mu muke neman abincinmu da kanmu, ba gwamnati ke bamu ba. Mu muke sayan maganin asibiti, ba gwamnati ke bamu ba. Mu ke biyan kuɗaɗen makarantar 'ya'yanmu, ba gwamnati ke biya mana ba. Dukkan abubuwan da muke buƙata na ruwan sha, galibin mafi yawan 'yan Najeriya su suke biya da kuɗinsu su samu, ba gwamnati ke musu. To me gwamnati za ta iya maka? Mafi ƙarancin abin da gwamnati za ta iya maka shine ka samu ka kwanta lafiya. Ba ita ke baka kuɗi ba, kai kake fita ka nema da kanka. To mafi karanci shine ta baka dama manoma su je su yi noma, masu sana'a su je su yi sana'a. Har yanzu wai a ce akwai wuraren da mutane ba za su iya fita su yi noma ba saboda 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami sun riƙe gonakinsu kuma sun hana su sakat, kuma sai sun biya haraji. Muna cikin wannan zamani a yanzu. Wannan tsakani da Allah ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin musiba ta same mu, kuma ba wanda zai iya kawo mana ɗauki sai Allah. Amma duk wanda ya kamata ya kawo mana ɗauki, wallahi duk wanda kuke tsammani a yi masa nasiha, ba wanda ba a yi masa nasiha ba. An yi musu a fili kuma an yi musu a ɓoye, kuma su sun sani cewa wallahi an yi musu nasiha iya nasiha. To mu iya abin da za mu iya yi a yanzu babu kamar mu yawaita salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da yasa na zaɓi wannan huɗuba na kuma yarda da kiran cewa in yi wannan huɗuba a yanzu. Hadisi ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rawaito. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma Albani ya inganta shi. Yace na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga kullum idan dare ya raba kashi, ya raba ya kai kashi na uku na ƙarshe zai tashi yana cewa ya ku mutane, ku tashi ku ambaci Allah. Ya ce ya ku mutane, lokacin fitina ya tunkaro ku. Ya ku mutane, lokacin mutuwa da mace-mace ya tunkaro ku, ku tashi ku roƙi Allah. Sai na ce da shi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan na tashi roƙon Allah in yawaita maka salati? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, ƙwarai, ka yawaita mun salati. Sai ce to kamar kaso nawa zan baka na yawan salati idan na tashi yin addu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi'ita, duk abin da ka so. Ya ce ya Rasulullah, idan na tashi yin addu'o'i akan bukatu in sa kamar kashi 1/4 na yawan abin da zan yi ta yi na addu'a shine yawan maka salati? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, idan ka ƙara shi yafi. Ya ce Rasulullah, in sa rabi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, idan ka ƙara shi yafi. Ya ce ya Rasulullah, in sa 2/3? Ya ce ƙwarai, idan ka ƙara shi yafi. Sai ce ya Rasulullah, shin ko in sanya dukkan addu'a ta ya zama in na tashi ba zan roƙi komai ba sai dai in ta maka salati, amma a zuciyata na san abin da nake buƙata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanba. Yace idan wa yughfaru laka dhanbu, ya ce in ko kai haka to duk abin da ya dame ka a cikin zuciyarka yayin da kake mun salati, wannan salatin ya wadatar da kai, Allah zai yaye maka abin da ya dame ka, kuma Allah zai gafarta maka zunubanka. Malamai suka ce wannan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara mana faɗin Allah ta'ala, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba matuƙar kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba matuƙar suna istighfari. Sai suka ce baka da makami a wurin Allah wajen neman a gafarta maka zunubanka, kar zunubanka su sa maka azaba, da kuma a magance maka azaba ta nan duniya ta fitintunu da damuwa, kamar yawaita istighfari wa hum yastaghfirun, da kuma yawaita salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anta fihi. Ai wa anta fihim ba yana nufi shakhsiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, don mutanen da suke tare da shi ba kowa ya imani da shi ba, kaga bai musu amfani ba. Amma amfaninka gare shi, amfaninsa gare ka shine yin imani da shi da yawan masa salati. Sai suka ce yawan masa salati yana daga cikin abin da zai kwaranye damuwarka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Ar-Radd Kubra yake cewa: wa hadha ghayatu ma yad'u bihi al-insanu li nafsihi min jalbi al-khairat wa daf'i al-madarrat. Yace salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman abin da mutum zai yi don neman alheri da yake so a wurin Allah a bashi, sannan damuwa da fitina da cututtuka da suke damunsa shi kuma ya samu Allah ya kare shi. Don haka, kamar yadda muka taɓa yin huɗuba akan yawan istighfari yana magance matsalolinka da kuma a karɓi bukatarka ko baka faɗi damuwar ba, haka kuma yawan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magance matsalolinka, ya biya maka buƙata ko baka faɗa ba. Don haka jama'a, wallahi haƙƙi ne akan kowane musulmi ya amsa abin da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Na farko, ko don tabbatar da imaninka ga Allah, ka yawaita salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ko don saboda damuwar da ta dame mu a yanzu, idan ma da ba mu gane wannan sirri ba, wallahi daga yanzu mun gane. Jama'a, mu dukufa ga yawan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tausayin Allah gare mu zai dawo sakamakon nuna ƙaunar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yawan yi masa salati. Muna buƙatar albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shafe mu. Babu hanyar da za mu jawo albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shafe mu sama da biyayya gare shi da yi masa salati. Kar mu tsaya akan yi masa biyayya kadai, amma mu manta da yi masa salati. Da yawa daga cikinmu suna da ƙoƙari wajen Annabi ya ce a yi sallallahu alaihi wasallam, su riƙa rigegeniya wajen yi. Wajen Annabi ya ce a bari sallallahu alaihi wasallam, su riƙa rigegeniya wajen guje masa. Amma da yawa daga cikinmu muna da sakaci wajen cika, wajen nuna ƙaunarmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma amsa kiran Allah da bin tawaga ta alkhairi na yawan yi masa salati. Don Allah, ɗan uwana musulmi, kar ka bari a wayi gari har rana ta faɗi baka yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mafi karanci sau ɗaya. Ka nutsu ka zauna haka kawai ka tuno da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi masa salati mai tsayi, wannan salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine mafi karanci daga cikin lafazan da suka zo na salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin salatul Ibrahimiyya. In ka samu wannan ɗaya, to wannan kuma ka ci gaba da harkokinka a koyaushe ka samu sarari, baka magana da wani, dan Allah ka tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, da duk abin da ya iya zuwa maka. Ballantana kuma idan ka ji an ambace shi, in ka ce sallallahu alaihi wasallam, to tuno sai ka ɗan ƙara. Lokacin da ka ji ka fusata, ranka ya ɓaci, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, za ka ji sauƙi. Lokacin da ka ji farin ciki ya maka yawa, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, za ka samu albarka a cikin farin cikinka. Lokacin da ka ga abin da ba ka son gani kana tsoro, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati don ka samu kariya daga Allah. Lokacin da ka tuna da wata damuwa da wani yake ciki kana neman masa sauƙi, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kana neman Allah ya amsa daga cikin zuciyarka, amma a harshenka kuma kana furta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka ƙara salati da salama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka masa akan al'ummarsa fiye da yadda ka saka wa kowane annabi akan al'ummarsa. Allah Ubangiji, ka ƙara salati da salama a gare shi yawan adadin abin da ka halitta, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka ci gaba da yin salati da salama a gare shi adadin waɗanda suka yi masa salati da adadin waɗanda suka ƙi masa salati. Allah Ubangiji, ka ci gaba da yin salati a gare shi har ya zuwa lokacin da kowane mai salati ba zai iya ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض عن سائر الصحابة والآل أجمعين، وارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والطمأنينة والتمكين والاستقرار للإسلام والمسلمين في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة لجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رزقا مباركا طيبا. اللهم إنا نسألك صحة في البدن. اللهم إنا نسألك صحة في البدن وأمنا في الوطن. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله كما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله كما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولذرياتنا ولأزواجنا ولمن له حق علينا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا لله قانتين.
Cire ta.